وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بارك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 25 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na uku a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na nawa ne ga wata yau? Na shida ga watan shida shekara ta 2002 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 109. Kuma idan ba manta ba, har yanzu muna cikin babin jihadi. Jiya mun tsaya ne akan hadisin Sakhar ibn al-Aila. Hadisin Sakhar ibn al-Aila ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: innal qauma idza aslamu ahrazu dima'ahum wa amwalahum. Akhrajahu Abu Dawud wa rijaluhu muwaththaqun. Shine hadisin da muka tsaya akan sa, wanda manzo Allah ke cewa innal qauma idza aslamu, mutane idan sun shiga musulunci, ahrazu dima'ahum wa amwalahum, to sun katangance dukiyoyinsu da kuma jinanansu. Ba shi halatta zubar da jininsu, ba shi halatta ribace dukiyoyinsu. Akhrajahu Abu Dawud wa rijaluhu muwaththaqun. Imam Abu Dawud ya rawaito shi kuma mazajen hadisin muwaththaqun. Haka hadisi ne sahihi, domin akwai hadisin da ya kama da shi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ila akhir al-hadith. Wato yayi kama da wannan hadisin a can ƙarshe da ce fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. To akwai sharhi da al-Imam San'ani ya wannan hadisi cikin Subul Salam wanda so dan karanto mana kadan muji. Yace wa fil hadisi dalilun ala anna man aslama min al-kuffar haruma damuhu wa maluhu. Wannan hadisi shine hujja babba bisa cewa dukkan wanda ya shiga musulunci cikin kafirai, ko da irin kafiran da kuke yaƙa su ne, to jininsa ya haramta, haka kuma dukiyarsa ta haramta, tunda ya riga ya shiga cikin addinin musulunci. Walil ulama'i tafsilun fi zalik, sai dai malamai suna da bayanai da suke yi filla filla game da hakan. Qalu, suka ce man aslama taw'an min duni qitalin malaka malahu wa ardahu. Dukkan mutumin da ya shiga musulunci bisa ga zaɓinsa, ba yaƙarsa aka yi ba, kafin a kai ga yaƙarsa ya riga ya shiga musulunci, to irin wannan mutum malaka malahu wa ardahu, zai ci gaba da mallakar dukiyarsa, zai ci gaba da mallakar ƙasarsa ta noma da yake nomawa a da, gonakinsa da lambunansa duk sun zama mallakarsa, tunda shi ya zaɓi musulunci tun kafin a kai ga yaƙarsa. Kun gane ko? Wa zalika ka ardul Yaman, malam ya ce kamar mutanen ƙasar Yaman sun shiga musulunci kafin a je a yaƙe su, kuma aka bar musu dukiyoyinsu. Ba a ji ba daga sahabbai wanda ya ba da fatawa ko ya aikata a aikace cewa a ƙwace dukiyoyinsu ko wani abu makamancin haka. Wa in aslamu ba'd al-qital fal islamu qad asama dima'ahum. Amma idan ba su riga sun shiga musulunci ba sai bayan an kai musu hari, sun ga an zagaye garin ko ma an fara fada an kashe waɗansu, sai sauran suka furta kalmar shahada. Kun ga wannan sun sha bamban da waɗancan na farko. To waɗanda suka musulunta cikin irin wannan hali, fal islamu qad asama dima'ahum, musulunci ya riga ya katangance jinin su. Daga furta kalmar shahada bai halatta ba ci gaba da yakarsu, ballantana ce za a kashe su. Ha kuma ba shi halatta a zarga musu igiya a ɗaure a matsayin bayi a ribace su, tunda sun riga sun shiga musulunci. Wa amma amwaluhum, amma dukiyoyinsu fa, menene hukuncin dukiyoyinsu? Sai malai ce fal manqulu ganima wa ghairul manquli fai'un. Duk wanda za a iya ɗauka daga wannan garin da suke zuwa wani gari, To ta zama ganima, za a ribace dukiyoyinsu a matsayin ganima. Amma duk wanda ba a iya ɗaukar ta, dole sai dai a barta a wajen, to ita kuma ta zama dukiya ta alfai'u. Kamar kudade da ke wurinsu, kamar shanu, kamar tumaki, kamar awaki, kamar jakai, kamar dawaki da alfadarai, dukan waɗannan amwal ne manqula, dukiya ce da za a iya ɗaukar ta daga wani gari zuwa wani gari, daga wani sashi zuwa wani sashi. To irin waɗannan duk za a karɓa ne a matsayin ganima, tunda ba su riga sun musulunta ba har sai bayan da aka fara yakar su. To amma abin da ba a iya ɗauke shi daga garin, kamar gonaki kenan da lambuna, to wannan ba za a ɗauke shi a matsayin ganima ba, sai dai a mayar da shi alfai. Da mafai ko ba a raba mayaka shi. Ubangiji ta Allah ya kasafin waɗanda ake ba fai'u kamar yadda muka karanta jiya, wato ayat da ke cikin suratul Hashr. An gane ko? Da haka sai ce sun maktalafa ulama'u fi hadhihi al-ard. To sai kuma ƙasar wadda aka yi, wadda ta samu kanta cikin wannan yanayi, sai allati sarat sai lil muslimin, wadda ta zama fai'u ga musulmai, malamai sun yi saɓani game da ita ala aqwalin, a bisa ga zantuka daban-daban. Al-awwal, zance na farko, li Malik, wanda Imamu Malik ibn Anas zai tafi a kai, wa nasara Ibn al-Qayyim, kuma Ibn al-Qayyim ya goyi bayansa, annaha takunu waqfan yuqsamu kharajuha fi masalih al-muslimin wa arzaq al-muqatila wa bina' al-qanatir wal masajid wa ghairi dhalika min subul al-khair. Zance na farko wanda Imam Malik ya tafi a kai, kuma Imam Ibn al-Qayyim ya goyi bayansa, wannan dukiya da aka ce ta zama fai'u, waɗannan gonaki da aka ce sun zama fai'u, wato gwamnatin musulunci ce za ta riƙe su a matsayin wakafi, za a riƙe su a matsayin dukiya ta wakafi. Yuqsamu kharajuha fi masalih muslimin, duk abin da aka noma a gonar, sawa'un za a ci ne haka, za a sayar da shi yadda shugaba ke ganin shi fi zama maslaha ga musulmi, abin da duk wannan aka ribata a waɗannan gonaki za a raba shi ne fi masalihil muslimin, cikin dukkan wani aiki na musulmi gaba ɗayansu a matsayinsu na musulmi, ba a ware wani mutum ɗaya daga cikinsu ba. Wa arzakil muqatila, kuma ya halatta a ɗauki albashi na sojojin yaƙi a ciki. Ko da can gurin sojojin yaƙi akan ba su ɗan wani abin kashewa cikin gwamnatin musulunci, abin da sai abinci su bari ga iyalansu, abin da za su ƙara kaimin makami, abin da za su ciyar da dawakansu da sauransu. To za a ɗauka daga cikin wannan gona. Wa bina'il qanatir, da gina gadoji, don gada daga wannan gaci zuwa wannan gaci kila ba za a iya wucewa cikin teku ba, sai a gina gada. Da irin waɗannan kuɗaɗe za a yi don a sami saduwa da juna tsakanin sasanni na ƙasa ko ta daula ta addinin musulunci, ta yadda fadamu da kogi ba zai hana zirga-zirgar mutane don bukatunsu na rayuwa ko kasuwanci ko sada zumunci ba. Wal masajid, kuma a gina masallatai da bukatan hakan ta kama, wa gairi zalika min subul alkhairi, da wani haka cikin ayyuka na alkhairi, kamar ɗaukan nauyin masu wa'azi a tura wuraren da ake bukatan masu wa'azi, ko ɗaukan nauyin malamai a tura zuwa inda ake bukatan malamai. Mutane sun musulunta, ba wanda zai karantar da su Fatiha da za su yi sallah ko ahlari ko arba wani hadith. Cikin irin waɗannan kuɗaɗe sai a ɗauki nauyin irin waɗannan mutane su je su zauna can dindindin, ko su zauna can tsawon watannin da ake ganin maslaha ta zartar da haka. Illa an yara al-imamu fi waqtin min al-awqati anna al-maslahata fi qismatiha kana lahu dhalik. To amma idan liman ko shugaba ya ga cewa ba haka ya kamata a yi ba, kamata ya a kasafta ta irin yadda bayanin can ya zo a cikin suratul Hashr, cikin faɗin Allah ta'ala: ma afa Allahu ala rasulihi min ahli al-qura falillahi walirrasul walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Idan imam ya ga kasafta wannan dukiyar, abin da ƙasar take kawowa na amfanin gona za a sayar da shi, ko a yadda yake bayan an ribato shi, za a kasafta shi ne ga waɗannan ajujuwa na mutane kamar yadda sura ta yi bayani. In ya ga haka shi ya fi dacewa, to sai ya haka. Wato kun ga a nan gurin, idan kun fahimci maganar Imam Malik, ma'ana yana ganin al'amru lil imam, imam shi za a baiwa dama ya zaɓi. In ya ga dama ya kasafta irin yadda aya ta yi bayani a can gurin, in ya ga dama kuma ya ɗauke shi a tsarin da aka lissafa a nan gurin a baya. Ina fatan kun fahimta. Dukkan wanda ya halatta.
Wannan shine ra'ayin Imam Malik ibn Anas, kuma Ibn al-Qayyim ya goyi bayan sa kan haka. Kila wani ya zo ce, to ai idan muka ce za mu kasafta abin da ƙasar ke kawowa wajen albashin sojoji, wajen gina gadaje, wajen gina masallatai, wajen waɗansu ayyuka na alkhairi na da'awa, duk wannan lissafin su bai zo ba cikin waccan aya, wadda waccan aya nassi ce cewa ga waɗanda za a ba, falillahi walir rasulu walizal qurba. Zal qurba su ne Ahlul Bait, wal yatama marayu, wal masakin talakawa, wa ibn sabil matafiya, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum ila akhirih. To yaya za ku kaucewa, yaya aka yi Imam Malik ibn Anas ya kaucewa nassin can da ke cikin suratul Hasri wanda take madaniya sai ba a shafe hukuncin ta ba, zuwa wani abu daban wanda ayar ba ta yi bayani akai ba? To kar mutum ya yi irin wannan gaggawa din ba tare da ya san hanzarin Imam Malik ibn Anas ba. Hadisai za su zo a gaba wanda a cikin su ne ya fahimci haka, da kuma waɗansu hadisan a nan wanda malam bai ambace su ba. Wato da a ce ya rushe wancan ne gaba ɗaya ya kawo wannan, sai a ce ya rushe abin da aya ta ce ya gina wani. A cewa ya halatta liman yayi wancan, ya halatta liman yayi wannan, ya duba ya gani ta hanyar ijtihadin sa da hangensa me yake ganin ya fi zama maslaha ga al'ummar musulmi, sai ya zartar. Kun gane wannan da kyau? Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce wa bihi qala jumhurul ulama, da wannan zance da Imam Malik ya faɗa ne mafiya yawancin malamai suka faɗa, su ma a haka suka tafi. Wa kanat alaihi siratul khulafa'ir rashidin, akan haka tarihin sahabban manzon Allah halifofin nan masu shirya zuwa suka tafi. Wa naza fi zalika Bilal wa ashabuhu, Bilal da waɗansu da suka goyi bayan ra'ayinsa su sun ce ba haka za a yi ba. Wa qalu li Umar, suka ce da Umar dan Khattab, iqsimil ardh allati fatahuha fi Sham, ce waccan kasa, waccan da wancan gari da sahabbai suka buɗe a ƙasar Sham, ka raba ka ba kowa nashi. Wato su suna ganin gonaki ma idan an ƙwace a hannun kafirai hukuncin su hukuncin me? Hukuncin su hukuncin ganima. Amma su jumhurin sahabbai su kuma suna ganin cewa waɗancan gonaki hukuncin su hukuncin me? Hukuncin alfai. Wato kun gane sabanin ko? Da haka su Bilal abin da suka ce kenan, ka raba mutane kowa ya samu kasansa. Wa qalu lahu, suka ce da shi, khuz khumsaha waqsimha, ɗauki abin da yake shine khumusi. Wato sun tafi akan faɗin Allah ta'ala, wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Wannan khumus din wanda ake baiwa manzon Allah da yanzu da baya nan, waye za a ba a madadin manzon Allah? Imam amir shi za a baiwa. Da haka suka ce karɓi khumusi, sauran ka rabawa mutane. Fa qala Umar, sai Umar ya ce hadha ghairul mali, ya ce wannan ba daidai yake da dukiya da kuke riba cewa ba a matsayin ganima, wannan fai'u ne. Da haka ba zan tafi akan wannan fahimtar taku ba. Walakin ahbisuhu fai'an yajri alaikum wa alal muslimina, ya ce dukkan gonaki da na ƙwace a hannun kafirai a matsayin yaki, wannan zan riƙe shi ne a matsayin fai'u. Alkhairin da za a rinka nomawa a kowace shekara za a baku da sauran musulmai, ma'ana ko da kuka je yaƙin da ma wanda bai je yaƙin ba duk yana da rabo a ciki, gwargwadon yadda maslaha ta zartar. Thumma wafaqa sa'iru sahabati Umar radiyallahu anhu. Mala ya ce sannan sauran sahabbai suka goyi bayan Umar akan wannan fatawa ta shi. Wa kazalika jara fi futuhi Misr wa ard al-Iraqi wa ard Farisa wa sa'ir al-bilad allati fatahuha unwatan. Haka aikin sahabbai ya tafi kan dukkan waɗansu ƙasashe da aka buɗe, kamar ƙasar Misra da yankin Iraki da ƙasar Farisa, ƙasar Fasha kenan, da sauran dukkan waɗansu garuruka allati fatahuha unwa, wanda suka buɗe su da ƙarfin tsiya, ba wai sulhu aka yi ba, ta hanyar rinjaye suka rinjaye masu garin suka buɗe. To ƙasar garin ana ɗaukan gonakinsu a matsayin fai'u gaba ɗaya. Falam yuqsam minha al-khulafa ko falam yaqsim minha al-khulafa ar-rashidun qaryatan wahida. Ba a taba ji ba khulafa ar-rashidun guda hudun nan wani ya raba gonakin wata alƙarya ɗaya da aka ci ta da yaki. Thumma qala, sannan ya ce shi Ibn al-Qayyim, wa wafaqahu ala zalika jumhurul a'imma, da yawa daga cikin manya-manyan malamai sun goyi bayan fatawan Umar. Wa in ikhtalafu fi kayfiyati baqa'iha bila qisma, ko da yake duk da cewa sun yadda fai'u ne ba ganima ce da za a raba mayaka ba, to amma sun yi saɓani wajen ƙyale ta a matsayin fai'u din bila qisma, Ba tare da an raba ba. Fa zahiru mazhab al-imam Ahmad wa akthar nususihi ala anna al-imam mukhayyarun fiha takhayyir maslahatin la takhayyir shahwa. Yace ko da Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, shi a zahirin mazhabarsa, wanda galibin nassoshi da aka rawaito daga gare shi abin da suka nuna, waɗannan gonaki da aka ƙwace a mutanen da aka ci su da yaƙi, limami amir na musulmai ana ba shi zaɓi ne, amma zaɓi na maslaha, ba zaɓi na sha'awar kansa ba. Da aka ce an ba shi zaɓi, ba ta aka yi duba ya ga mai masa daɗi a rai yayi ba cikin biyun, a'a, cewa aka yi duba ya ga menene zai zama maslaha ga al'ummar musulmi, ba maslaha su zai kalla ba, maslahar musulunci zai kalla. Ko da abin ba shi ya masa daɗi a rai ba, amma maslaha ta nuna kaza ya kamata a yi, to sai yi cikin ababen da muka lissafa, ko dai kashi na farko ko kashi na biyu. Kun gane? Fa in kana al-aslah lil muslimin qismatuha qasamaha, in ya zanto a rabawa musulmi shi yafi zama maslaha, sai ya raba. Wa in kana al-aslah an yaqifaha ala al-muslimin waqafaha alaihim, idan ya kasance a ƙyale ta a matsayin wakafi shi yafi dacewa, sai a ƙyale ta a matsayin wakafi. Wa in kana al-aslah qismatul ba'd wa waqful ba'd fa'alahu, ya ce idan ko abin da yafi dacewa a hangen liman shine wani sashi na gonakin a raba, wani sashi kuma a barta a matsayin wakafi shi yafi, to sai yayi haka din. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa'ala al-aqsam thalatha, ya aikata kowane ɗaya cikin al'amuran nan guda uku. Fa innahu qasama arda Quraiza, gonakin kabila na Banu Quraiza da aka kore su, manzon Allah ya karkata ta ga sauran musulmi. Wan Nadir, ha gonakin Banu Nadir, wa taraka qismata Makka. A nan gurin gaskiya ba za mu sallaba cewa gonakin Banu Nadir haka manzon Allah ya dan gashi wannan an ce ya keɓanci manzon Allah ne kadai. Kun fahimta da kyau? Wa taraka qismata Makka, amma bai raba gonakin Makka ba ko gidajen Makka da aka ci mutanen Makka da yaki a fatahu Makka, ba ce waɗannan wuraren an raba su ya zama ga ɗaiɗaikun musulmi ba. Wa qasama ba'd Khaybar wa taraka ba'daha lima yanubuhu min masalih muslimin, amma kasan Khaybar da aka ci ta da yaki a shekara na 7, rabinta sai ya raba wa mayaka, rabinta kuma sai barta a matsayin wakafi. Har ma aka bar wani sashi a hannun Yahudawan suna nomawa, ana ba su wani abu a ciki, kuma duk abin da gonar ta kawo ko gonakin suka kawo ana ɗorawa a cikin aljihu ko asusun addinin musulunci da yin ayyuka na yau da gobe. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. To na so in karanto mana wannan magana dan gaskiya magana ce mai kyau ƙwarai da gaske. Imam San'ani ya rairo cikin maganganun Ibn al-Qayyim. Duk zancen da ba wannan ba bai kai wannan inganci ba. Da haka ma wanda zai faɗa gaba cewa Hadawiyya da Imam Abu Hanifa sun ce kaza kaza, ba ma za mu ɓata lokaci akan sa ba, dan wannan shine wanda ya fi tafiya akan zahirin nassi. Kun gane da kyau? Wa an Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala fi asara Badr: law kana al-Mut'im ibn Adi hayyan thumma kallamani fi ha'ula'i an-nutna lataraktuhum lahu. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu. Anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala fi asara Badr, manzon Allah ya faɗa dangane da abin da ya shafi fursunonin yaƙi da aka kama a filin Badar. Yace mai law kana al-Mut'im ibn Adi hayyan, da a ce Mut'im ibn Adi yana da rai, summa kallamani fi haula, sannan ya zo yayi mun magana cikin lamarin waɗannan annutna, waɗannan mushan, waɗannan dattin, yana nufin kafirai da aka kama wajen yaƙi kenan. Da Mut'im bin Adi yana da rai yayi mun magana game da su, la taraktuhum lahu, to da na bar masa su. Fursunonin yaƙi da aka kama da Qurayshawa ba kafirai ba ne ba. Sai manzon Allah ke magana da Mut'im ibn Adi yana da rai, sai ya zo yayi mun magana cewa manzon Allah ina neman ceto, ina neman belin su, ina neman alfarma, a ƙyale su, a ba su yanci kyauta, ba sai sun fanshi kansu ba. Yace da hakan ya faru ni ko da na bashi. Mut'im ibn Adi shine mutumin da lokacin da Makka ta yi zafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya bar Makka ya tafi Ta'if. Ya je Ta'if aka tara ‘yan daba marasa mutunci suka jajjefe shi.
Ya fito daga Ta'if kuma bai san garin da za shi ba, yana tunanin yaya zai koma, a wani hali zai shiga Makka. Mut'im ibn Adi bai fa musulunta ba, amma duk da haka a wannan lokaci ya tashi ya tsaya ya zare takobinsa, yana da waɗansu zaratan ‘ya'ya guda huɗu, ya ce su zare takobinsa, ya ce manzan Allah zai shiga Makka dole a yau ƙarƙashin kulawata, ko an ki ko an so. Haka ya shiga Makka, kowa yana gani, duk wanda ya fito wani mara kunya ya shigo ya ga Mut'im ibn Adi cikin sulke da kayan faɗa, ga 'ya'yansa zarata, an riga an san su, kuma dangin gidansu su ma suna da yawa, Qurayshawa ba za su iya ja da su ba. A ƙarƙashin kulawarsa manzan Allah ya shiga cikin garin Makka. Shine sai manzon Allah ke nuna cewa da a ce yau yana da rai, gashi na kama Qurayshawa zan musu hukuma, sai ya zo nemi alfarma da na bashi. Ina fata an fahimta. Ma'ana sai malamai suka ɗauka ƙarƙashin wannan cewa ko da mutum kafiri ne, idan ya yi abu na kirki ana faɗan wannan ɓangaren na kirkin, kuma ya halatta a saka masa a duniyance, sai da cewa a lahira baya da wani nasibi. Kun fahimci wannan da kyau? Ɗaya kenan. Na biyu kuma sai wannan ke babu hukuncin da yake da alaka da babin jihadi, shine ashe fursunonin yaƙi na kafirai idan an kama su, a jiya mun ce ana iya yi musu ɗaya daga cikin al'amura guda nawa? Guda huɗu. Ko dai a karkashe su idan liman ya ga haka shi ya fi dacewa, ko a riƙe su a matsayin bayi idan Imam ya ga haka shi ya fi dacewa, ko a ce su fanshi kansu da dukiya idan liman ya ga haka shi ya fi dacewa, ko a ba su yanci kyauta a ce ku tafi, fa yamma mannan ba'du wa yamma fida'an hatta tadha al-harba. Kowanne ɗaya daga cikin wanda aka yi musu yayi. To wannan hadisin abin da yake karawa akan wancan shine ba su yancin da za a yi kyauta ya halatta in wani ya roki alfarma kuma yana da mutunci kuma ga akwai maslaha, ko da ba a yi nufin ba su yancin ba, a ba su saboda wannan da ya roka musu alfarma. Tunda manzo Allah na cewa inda a ce Mut'im ibn Adi yana da rai sannan kallama ne fi haula in nasa ya zo yi magana game da waɗannan musha, ya ce da na da taraktuhum lahu, da na ƙyale su saboda shi. Wato sai wannan ya nuna ashe wani lokaci ko da imam bai niyyar ya baiwa mutane baiwa ta yanci ba, sai wani ya roka musu alfarma, in akwai maslahar da'awa, wato ya halatta liman ya yi mai ya ansa buƙatar wannan mutum in akwai maslaha ta da'awa ce. To wannan shine babban abin da wato ainihin ya fi alaka da babin da muke ciki. Malam yayi nan ba daga kasa ya ce mukafa'atan lahu ala yadin kanat lahu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya faɗi haka ne dan ya sakan ya masa wani abin da ya taɓa masa shi ma na alkhairi. Wa zalika annahu lamma raja'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-ta'if, yayin da manzon Allah ya dawo daga Ta'if ba'da du'a'ihi min al-islam, bayan ya kiraye su zuwa ga musulunci, hina kharaja ilaihim ma'a maulahu Zaid ibn Harisa, wato yayin da ya fita garin zuwa wajen su shi da bawansa Zaid bin Harisa, lamma shadda alaihi adha Quraysh, yayin da wato cutarwar da Qurayshawa suke masa ta yi masa yawa, ba da moti amihi Abi Talib, bayan mutuwar baffansa Abu Talib, wa zawjihi Khadija, da matarsa Khadija, lam yastati an yadkhula Makka. Lokacin da manzo Allah ya dawo daga Ta'if bai sami ikon shiga Makka ba, ba da ma nalahu min adha ahli Ta'if, bayan abin da ya same shi na cutarwa da musgunawar mutanen Ta'if, illa fi jiwaril Mut'im ibn Adi, sai da Mut'im ibn Adi ya ba shi kariya da tsaro sannan ya shiga Makka. A taƙaice dai abin da na faɗa muku shine nan gurin ma sake. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Imam Bukhari ne ya rawaito shi. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه آشينا أشي مكرنتا. وعن سعيد الخدري، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: أصبنا سبايا يوم أوطاس لهن أزواج فتحرجوا، فأنزل الله تعالى: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. أخرجه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah shi kare yadda a gare shi. Yace asabna sabaya yawma Awtas, mun samu fursunonin yaƙi mata, su ne sabaya, fursunonin yaƙi mataye, yawma Awtas, a ranar da aka yi yaƙin Awtas. To ina ne Awtas? Wadin fi diyari Hawazin, wani magudanar ruwa ne ko fili da ke tsakanin dutse da dutse a can garin kabilar Hawazin, qariban min Ta'if, kusa da garin Ta'if. Wato bayan an yi fatahu Makka da aka tafi can wajen yaƙin Hunain kenan. To an bi ta Hawazin, wajen wannan Hawazin din Da aka karkashe kafirai sai aka samu cikin fursunonin yaƙi din akwai mata. Kuna fahimta da kyau? Lahunna azwajun, wanda suna da mazajensu. To da aka zo aka ribace su a matsayin fursunonin yaƙi, sai aka yi kasafin su ga sahabbai. Fataharraju, sai sahabbai suka rinka jin kunci cewa yaya wannan mace tana da mijinta a can garin su, yanzu an ci su da yaƙi ne ta zama cikin bayi, aka sa ta cikin rabona, shin ya halatta in yi sadaka da ita kuwa? Sai suka samu haraj, kuncin zuci, wato wani kaikayi a zuciyarsu, ya halatta kusanta su ko bai halatta ba. Wannan kuncin da suka samu na zuci na rashin takar waɗannan mata, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Wato al muhsanatu minan nisa atafi ne kan abin da ya wuce baya cikin faɗin Allah ta'ala, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ila akhiri. An gane ko? An haramta muku iyayenku mata, an haramta muku ƴaƴanku, an haramta muku kannanku, an haramta muku kaza da kaza da kaza, har wal muhsanatu minan nisa'i. Haka an haramta muku dukkan wata mace mai aure, haramun ne gare ku, irin yadda waɗancan na baya suke haramun gare ku. Minan nisa'i, cikin mata, illa ma malakat aymanukum, sai abin da hannunku na dama ya mallaka a wajen yaki. Wannan ko suna da aure menene halal ne su. Wato kun ga istisna'i ne daga mai haramci. Illa ma malakat aymanukum, sai abin da damun ku ya mallaka na koyangi, wannan kan su halal ne gare. Akhrajahu Muslim, Muslim ne rawaito shi. Wannan abin da wannan hadisi ke nunawa wanda yake da alaka da babin jihadi, ashe idan kuka yaki kafirai kuka ci su da yaki har suka zama bayi, ma'ana matansu a iya kasafta su a matsayin ganima, irin yadda ake raba dukiya a matsayin ganima. Haka su ma mazajen, in imam ya ga cewa ya kasafta su a matsayin ganima duk su yi bauta shi yafi shi kenan. Kuma duk wanda ta fada hannunsa ya halatta ya kusance ta. In ma tana da miji na aure na da, kuma aka kamo su tare a wajen yaƙin, yanzu kama su shiga hannun sojojin musulunci ya kashe auren. Na fata kun fahimta. Da zaran an raba su, ta fito a rabon wancan, ta fito a rabon wancan, ba maganin tana da miji, ma'ana auren musulunci ya kashe shi, baya da alfarma a wurin musulunci a wannan lokaci. Kun gane da kyau? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال بعث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سرية وأنا فيهم قبل نجد، فغنموا إبلا كثيرة، فكانت سهمانهم 12 بعيرا، ونفلوا بعيرا بعيرا. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wata sariya. Sariya rundunar yaƙin da manzon Allah baya ci, ko rundunar yaki karama wadda aka cire ta daga cikin babbar rundunar yaki aka tura ta wani wuri, kamar yadda muka yi bayani tun darussan baya. Manzon Allah ya tura da wata karamar runduna, wa ana fihim, ni ina ciki, in ji Abdullahi dan Umar, qibala Najd, can wajen garin Najd, wato kudancin Makka kenan, kudancin Madina kenan, wato can wajen birnin Riyadh. Fa ganimu iblan kathira, sai suka ribato raƙuma da yawa a wajen yaƙi din. Fa kanat suhmanuhum 12 ba'ira, sai ya kasance rabon da aka ba kowane ɗaya daga cikin su wato raƙumi 12. Wa nufilu ba'iran ba'iran, sannan kuma aka kara musu raƙumi ɗaiɗai nasu na musamman. Ina fata an fahimta. Ma'ana karamar runduna ce ta tashi daga cikin babbar runduna, sai ta je ta kai hari da farmaki. Da ta kai hari da farmaki sai ta ribato kayan ganima. Wannan ganimar da ta ribato ita kadai za a raba ko hada babbar runduna? Hada babbar runduna, tunda daga ciki suka tafi, domin in sun samu matsala sai ina za su dawo? Nan za su dawo. Kwarin gwiwar da suke ji na su yaƙi duk menene, ba cewa ƴan uwanmu na baya ba, inda bayan su empty ne za su samu ƙarfin hali. Da haka idan aka zo za a raba gaba ɗaya da su. To amma tunda sun yi wani aiki na su suka je suka taho, bayan an raba raƙumi 12 biyu, Sai kuma aka ware musu raƙumi ɗaya ɗai ƙari akan me 12 biyu ɗinsu da suka yi tarayya da sauran mutane. Wato kun ga wannan yana da kyau sojojin musulunci duk su fahimci wannan a matsayin ladabin yaki ko hukunce-hukunce da ake yi idan ana jihadin musulunci. Yanzu wannan sai dai mai ta karantawa don tarihi. A tunda jihadin an gane ko? Ma'ana abin takaici ne a ce mun karanta wannan ba mu gaishe a aikace ba. Yadda muke aikata hukunce-hukuncen alwala mu gansu a aikace, hukunce-hukuncen sallah a aikace, aikin haji, azumi a aikace, sauransu. Allah kawo ranar da za a ga wannan a aikace, domin farfadowar jihadi shine zai tabbatar da ƙarfin musulmai. In babu jihadi musulmai sun mutu sun gama yawo kuma. An gane ko? Ko musamman ba wani lokaci da musulman Najeriya suke buƙatar a faɗakar da su jihadi sama da wannan lokacin da ake ciki. Kun san saboda me? Kila abin da na hango waɗansu za su hango tare da ni. Yanzu siyasa ce ake ciki. Obasanjo yana son sai ya yi tazarci. Kuma idan har Obasanjo ya yi tazarci, Allah kiyaye. In har tsautsayi ya sa Obasanjo ya yi tazarci, to mun gama yau. Wallahi mun gama yau. Da mu da sarakunanmu da 'yan siyasanmu da malamanmu mun gama yau. Dan a wannan lokacin ba ya da wata buƙata na a sake zaɓen shi karo na uku, dan ya san ba a yin karo na uku. Duk abin da ya yi mana yanzu na cin mutunci so mun taɓa ne. Digon ɗan baya yi, sauran rubutun da wasali yana gaba, in ya koma za a ga tsiya a wurinsa. Kuma tuni arna sun riga sun yi ajanda akan cewa sai ya koma ko ta tsiya. An gane da kyau? Kun ga a lokacin nan za a iya zuwa a yi duk tsiyar da za a ce an soke shari'a. Za a iya shiga cikin rikici a ƙasar. Ƙasar na iya rabuwa, wala Allah biyu ko sama da biyu. Duk a sakamakon wannan. Soja na iya yin juyin mulki. Idan soja suka yi juyin mulki nan da shekara 20, in soja za su dawo su yi mulki a ƙasar nan, banda mu za a yi shugabanci. Dan dukkan wani sojan mu na arziki an riga an musu kadar ƴaƴan kaɗanya. Babu da kowa yanzu a ciki, za a dama ne babu. To kaga a nan gurin ko dai mu zare ido muna gani a rinka kama mu ana yankawa, ana ɗaurewa, ana kashewa, ana bugewa, ko kuma shikenan mu yi ɗamarar jihadi yadda ake a Afghanistan da Palestine da sauran wurare, mu ma mu yi a shiga haka. Cikin biyu dole ne a yi ɗaya. Waɗanda suka yarda da rayuwa ta kaskanci sai su shiga kaskanci, waɗanda suka yarda da rayuwa ta karamci kawai sai su koma jihadi. Domin zaluncin da ake yin sa ɗin nan in ba gyarawa aka yi ba, to irinsa ne ke rura wato ainihin wutar jihadi a cikin zukatan bayin Allah mummune, su ga cewa ba su da wani solution kuma yanzu. Domin mun ce kaza abu constitution, an bi shi, an yi mana zalunci. Mun ce a bi demokarasi, an bi demokarasi, an yi mana zalunci. An bi tsarin nasu, tsarin nasu ya ce kaza kuma an ki. Dan girman Allah ina ya kamata a koma kuma? Sai maganar jihadi. Aiki na gaba, Allah, aiki na gaba sosai da sosai. Ba wanda ya san me zai zo nan da shekara 2 kasan nan. Da haka mazaje na gari sun riga sun fara shirin su, ba surutu suke ba, shiri suke, suna motsa jiki, suna duk abin da ya kamata, suna tarbiyyantar kawunan su. Waɗanda kuma dama za a tafiyar da su don sauran su yi rai, su kuma suna nan. Dole ne waɗansu daga cikin mu sai sun tafi kuma a banza, saboda su ba su fahimci addini ba, kuma ba sa so a fahimta. Kuma idan arna suka zo ba za su ƙyale su ba. Waɗanda kuma Allah ya nufin su zama shahidai za su zama, waɗanda kuma za su yi rai daga baya su raye musulunci kuma za su yi. Amma dole ne, labudda minhu. Ba daɗi maganar, amma haka za ku ji, ba yadda kuka iya. وعنه رضي الله عنه قال: قسم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوم خيبر للفرس سهمين وللراجل سهما، متفق عليه، واللفظ للبخاري. Hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce a ranar da aka yi yaƙin Khaibar, manzon Allah ya raba ganima Ga wanda yake da doki sai a bashi rabo biyu, ga wanda yake kasa sai a bashi rabo ɗaya. Lil farasi samaini, wato dokin rabo biyu, walil rajul sahaman, mazaunin mai tafiya a kasa kuma rabo ɗaya. Wato abin da ake yi a wajen rabo a wajen ganima kenan, an raba ganima, wanda ya tafi yaki a kasa in an tashi rabo ɗaya za a bashi, wanda yake da doki sai a bashi rabo uku, nashi ɗaya na dokinsa nawa? Biyu. Idan an zo wajen ganima sai a ɗauki rabo uku sai a bashi, duk wanda ya tafi a kasa kuma rabo ɗaya. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, wal lafz al-Bukhari, lafazin na Bukhari ne. Wali Abi Dawud, ya tabbata cikin sunan na Abu Dawud, ashama li rajulin wa li farasihi thalathata ashum. Manzon Allah ya raba ga mutum da dokinsa kaso uku, sahamaini li farasihi wa sahaman lahu, rabo biyu na dokinsa na mai dokin kuma ɗaya, kaga dai uku kenan. Wato wannan hadisi kamar sharhin wancan ne. Wa an Ma'an ibn Yazid qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul la nafla illa ba'da al-khumus, rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu at-Tahawi. Wannan hadisi an karbo daga Ma'an ibn Yazid, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la nafala illa ba'da al-khumus, ba a yin nafalu daɗi akan rabon da ya kamata a sojan yaki ya samu na ganima illa ba'da al-khumus, sai an cire khumusi. Wato wannan yana ƙara bayani kan can kenan. Ma'ana babbar runduna ta tura karamar runduna ta je ta samo ganima. Mun ce su masu rundunar nan karama za a yi musu mai, za a yi musu ƙari gurgurdan yadda imam ya gani, ɗaya ɗaya zai ba su, bibi zai ba su, can dai mun ga manzo Allah ya ba da. To sannan kuma sai su zo sai a raba mai, sai a raba sauran ganima da su duka. To amma kar ku manta a cikin ganima akwai khumus, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wa lil yatama masakin wa sabil ila akhiri. To shine yake tunda ba a raba ganima ga ka'ida ta je ga sojojin yaƙi sai an cire wannan khumusin. To shi ma annaflu ƙari da za a yi a kan rabon ganimar da ya kamata ka samu, za a yi shi ne kafin a cire khumusi ko bayan an cire khumusi? Shine wannan hadisi ya ce la nafala illa ba'da khumus, sai an cire khumusi. Wato idan aka kawo ganimar sai a raba ta gida biyar, wannan ɗaya cikin biyar shine khumus, sai a ajiye shi. Allah ya yi bayanin wanda za a ba lillahi walil rasuli walil zil qurba wal yatama wal masakin wa min sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina. Haka za ku yi. To sauran kashe hudun fa, idan akwai waɗanda shugaba ke ganin ya kamata ya musu ƙari akan ganima, to sai ya dan babba su nasu, sannan kuma sai a raba sauran da su gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Sun samu ƙari akan nasu duka. Wannan dai an yi shi bayan mai ba'dal khumus. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu at-Tahawi. Wa an Habib ibn Maslama radiyallahu anhu qala شهدت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نفل الربع في البدعة والثلث في الرجعة، رواه أبو داود وصححه ابن الجارود وابن حبان والحاكم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ينفل بعض من يبعث من السرايا لأنفسهم خاصة سوى قسمة عامة الجيش، متفق عليه. حديث حبيب ابن مسلمة الله شكار الداء غريشي ya ce shahidu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa, naffala rubu'a fil bad'a, yayi ƙarin 1 bisa 4 fil bad'ati a karan fari da za a fita, wasulusa ya kuma yi ƙarin 1 bisa 3 fil raja'ati wajen dawowa. To me yake nufi da wannan? Malamai sun yi zantuka da yawa wajen sharhin hadisin, amma zancen da shi ya fi kusa da lafazin hadisin a fahimta ta shine zancen da yake cewa babbar runduna ce ta fita yaki, akan hanyar ta tafiya sai ta tsaya ta yi sansani, sai karamar runduna ta suru daga jikinta sai ta je ta kai hari, sai ta samo ganima sai ta dawo. To tun da wajen fita ne a wannan lokacin Sai manzon Allah ya ce a ba su 1/4 na abin da yake ganimar. Ma'ana da aka kawo ganimar sai aka cire khumsi, kafin kuma a raba kowa da kowa sai aka cire 1/4, aka ce wannan naku ne ku kaɗai, sannan kuma suka yi tarayya da sauran sojoji a cikin sauran kashi uku. Wannan saboda wajen fita ne. Wajen dawowa, akan hanyar dawowa an tsaya wani wuri an yi sansani, sai wata 'yan runduna ta sake ruwa ta ce a'a, a can wajen ma mun ji akwai waɗansu arna, bari mu je mu kai musu hari, ku dai ku tsaya don ku jira mu. Da suka je suka kai hari, idan suka ci nasara suka samo ganima suka kawo, idan an cire kumusi to kuma sai a kalli ganimar, sai a ɗauki 1/3 a ba su, sannan kuma sauran biyun su yi tarayya da sauran mutane. To idan kuka lura, wajen fita an ce a ba su 1/4, wajen dawowa an ce a ba su ɗaya da 1/4 da 1/3, wanne fi yawa? 1/3 shi fi yawa. To kaga a nan gurin sai malamai suka ce saboda lokacin da za su fita, waɗanda za a kai wa hari galibi ba su san cewa musulmai na zuwa ba, don haka haɗarin da ke cikin wannan kai farmakin baya da yawa idan an kwatanta da lokacin dawowa. Ai waɗanda aka bi ta kusa da garin su aka wuce, musamman kuma tafiya irin ta dakai ko tafiya ta yanzu, sojoji sun wuce sun je can sun yaƙo waɗansu, za ku ce karfa mutanen nan su dawo su biyo ta kanmu, za ga akwai kimtsi da shiri sama da waɗancan. Don haka irin waɗannan mutanen yaƙar su ya fi haɗari sama da waɗancan. Amma duk da haka mutanen nan suka sai da ransu suka je suka yaƙe su. Shi yasa sai aka musu ƙari cikin mai na fularin da ya kamata a ba su ɗoriya akan abin da za a ba su lokacin fita. Shine ma'anar cewa manzon sallallahu alaihi wasallam naffala rubu'a fil bada'a wa thulutha fil raj'ati. Wajen fita manzon Allah ya yi wa sojojin yaki nafila na 1/4, wajen dawowa ya yi musu daɗi na 1/3, saboda wajen dawowa an fi samun haɗarin ƙila waɗannan ma sa tare hanya su ce babbar rundunar gaba ɗaya za su tara, to ballantana waɗansu kawai daga cikin babbar rundunar su je su kaɗai, kaga sun fi sayar da rai da yawa. Da aka sai rabon da za a ba su ya tsara wanda aka ba na farko. Ina fatan kun fahimta. Wato sai wannan ke nuna cewa wato wajen nafila don akan lura da ƙwazo ko himma ko kuma girman haɗarin da sojoji suka shiga. To wannan kuma yana taimaka ya ƙara ƙwarin gwiwa don saboda nan gaba. Hadisin Abdullahi dan Umar kuma cewa manzon Allah ya kasance yunaffilu ba'd man yab'asu min as-saraya, yakan yi daɗi a cikin ganima ga wani sashi na abin da yake turawa na ƙananan rundunonin yaƙi, li anfusihim khassa, su kadai ake baiwa ƙarin, siwa qismati ammatul jaysh, banda kuma sauran da za a yi na runduna gaba ɗaya wanda dama za su yi tarayya su ma, to sai a yi musu ƙari nasu na musamman su kaɗai. Wani hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rubuta. Na'am.
Suna da rabo biyu kenan.
Eh.
An fara kai sa'annan yanzu kuma da suka wasu suka koma suna da rabo biyu kenan.
Ina jin malamin da bai fahimta ba. In duk fa wannan ana yin maganan ne idan an samu wannan karamar rundunar sun fita. Lokacin da za a fita akan hanyar tafiya wajen yaki an yi sansani, sai suka ce bari mu je mu kai farmaki mu dawo. Idan suka samu ganima a irin wannan yanayin za a ba su 1/4 wannan ganimar su kaɗai, sannan kuma a raba sauran tare da su. Amma a wajen dawowa ana tafiyar kan hanya gida, aka tsaya aka yi da zango akan hanyar koma gida, sai suka je suka kai hari kuma. To a nan in sun samu ganima za a ba su 1/3. Ba lallai wanne waɗanda suka fita a can farko yanzu kuma su ne suka fita na biyu. Ta iya wa su ne, ta iya ba su ba ne, amma dai kowaye da hukuncin ɗaya ne. Ka fahimta? Wa anhu radiyallahu anhu qala kunna nusibu fi maghazina al-asal wal 'inaba fa na'kuluhu wa la narfa'uhu, rawahu al-Bukhari wa li Abi Dawud falam yu'khadh minhu al-khums wa sahahahu Ibn Hibban. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi, ya ce kunna nusibu fi maghazina al-asal wal inab, a cikin yaƙa yaƙan mu mukan sami al-asal wato zuma, wal inab da ɗan itace na inabi a cikin gonakin kafirai. Bayan mun yaƙe su sai mu samu wannan, fa na'kuluhu wa la narfa'uhu. In mun samu zuma kawai sai mutum ya sha kayansa, in mutum ya sami inabi ya tsinka ya ci, ba sai mun je mun abin da muka tsinko mun je mun kaiwa Imam an raba ba.
Yace mun kasance muna yin haka, wala narfa'u, ba ma kai shi ma wurin shugaba ko amirul jaysh, ba ma kai shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah ya gani bai wani inkari ba. Wato wannan me ke nuna wa? Abin da yake kayan abinci wanda za a ci yanzu da faffansa, ko in ba da faffi ba ne dama danye ake cin sa, ya halatta sojoji su ɗauka su ci ba tare da an raba ba. Kuma wannan cin wannan baya shiga cikin gulul wanda muke maganar sa jiya. Kun gane? Saboda abu ne dan gangane bai taka kara ya karya ba. Wannan ta sa ranar da aka buɗe Khaibar ne ko wani sahabi bayan an shiga garin Khaibar an da gargajiya Yahudawa a ciki, ya shiga wani ɗaki da ya gani sai ya ga wani tandu da irin man shanu ɗin a ciki ko kaki da yawa, da ya fito da shi kawai sai ya gani sai ya ce sai na sha kwana kawai na ɓoye kayana. Manzo Allah ya gani ya murmushi bai ce komai ba, wanda kayan abinci ne da kaki da bai taka raka. Ya ce har cewa ya kai yau kan na yi sa'a ba wanda zan ba daga ciki. Manzo Allah ya gani. Abi Aufa ya ce asabna ta'aman yawm Khaybar, mun samu abinci ranar da aka yi yaƙin Khaybar. Fa kana ar-rajulu yaji'u fa ya'khudhu minhu miqdara ma yakfihi, mutum yakan zo ya ɗebi gwargwadon yadda zai ishe shi abincin ya tafi, thumma yansarifu ya tafi sa ko ba tare da an yi masa inkari. Wato wannan sai nan da do abinci na ci, sawa'un danye ne ko wanda ake cin shi da faffensa ko wanda kuma danye ake cin sa, in sojojin yaki suka samu tun kafin a raba ya halatta ka ɗauki daidai wanda zaka ci. Kun gane ko? Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu Ibn al-Jarud wal Hakim. Wa an Ruwayfi' ibn Thabit radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yarkab dabbatan min fai'il muslimin hatta idza ajafaha raddaha fihi wa la yalbas thawban min fai'il muslimin hatta idza akhlaqahu raddahu fihi. Akhrajahu Abu Dawud wa Darimi wa rijaluhu la ba'sa fihim, la ba'sa bihim. An karbo hadisi daga Ruwayfi ibn Thabit, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo Allah ce duk wanda ya kasance yayi imani da Allah yayi imani da ranar ƙarshe, fala yarkab dabbatan min fai'il muslimin, kare ce zai hau dabba cikin fai'u na musulmi, hatta idza ajafa, har ya zuwa lokacin da zai ramar da dabbar, radda fihi, sannan sai zo ya dawo da ita. Wala yalbas thawban min fai'il muslimin, kare ce zai sanya wani tufafi daga cikin fai'un musulmai, hatta idza akhlaqahu raddahu fihi, har sai ya mayar da shi tsumma ya zama ragga, sannan ce zai dawo da shi. Wato bai halatta mutum ya wannan. Sai malamai suka ce abin da fikihun hadisin yake nunawa shine ya halatta idan ga doki cikin fai'ul musulmi na ka hau, amma abin da bai halatta ba shine ka yi ta amfani da shi har sai ya ji uwar wahala ya rame sannan ka dawo da shi. Amma dan ka hau ka gama buƙatar ka dawo da shi a wannan yinin babu komai. Ko ka hau baka ƙyale shi da yunwa ba, baka ba shi kishirwa ba, yini biyu yini uku ka dawo da shi babu laifi. Haka riga idan ka gani an ci kafirai da yaki sai ga riguna manya manya da barguna, kuma ana son yin hunturu a ƙasar, ai baka za sai Imam ya ce ga bargo ɗauki, zaka ɗauki bargo gurgudan yadda zaka yi mai ka rufe kanka. Idan garin Allah ya waye ka mayar cikin dukiyar, idan dare ya buƙata ta sake dawowa ba a raba gani ba ka sake daukowa ka rufe da shi, in garin Allah waye rana ta zo ka mayar. Ina fata an fahimta. Amma abin da ba a so ka ɗauka ka riƙe har sai ya zama tsumma ka mayar. Suka ce domin nassin hadisin abin da yake nuna kenan cewa bai halatta ba mutum yayi har sai ya bari dabba ta rame ya mayar. Idza a jafaha, ya mayar da ita ramammiya, radda hasan ne ce zai mayar da ita. Ko idan tufafi ne, idza akhlaqahu, har sai ya mayar da shi tsumma, raddahu fihi, sannan ce zai mayar. Bai halatta ba yin haka. Amma in yayi amfani da shi ba tare da ya zama tsumma ba, in yayi amfani da dabba ba tare da ya wahalar da ita ko ya ramar da ita ba, wannan sai ya mayar, babu laifi. Wato ba amfanin ne aka haramta ba, yin amfani sama da kima har ka fitar da abin daga hayyacinsa kafin a raba shine aka haramta maka. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan hadisi sahihi ne. وعن أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول يجير على المسلمين بعضهم. أخرجه ابن أبي شيبة Wa Ahmad wa fi isnadihi dhafun. Wa lit-Tayalisi min hadith Amr ibn al-As yujiru 'ala al-muslimina adnahum. Wa fi sahihayn an Ali radiyallahu anhu zimmatu al-muslimina wahida yas'a biha adnahum. زاد ابن ماجه من وجه آخر ويجير عليهم أقصاهم. وفي الصحيحين من حديث أم هاني قد أجرنا من أجرتي. Waɗannan hadisan gaba ɗayansu, da wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, hukunci ɗaya suke nuna wa, shi yasa na ja bakin su duka. Menene hukuncin? Shine al-ijara. Al-ijara wato an je gari ana yakar kafirai, a garin kana da wani abokin hulɗa cikin kafiran, sai ya nemi ka bashi kariya, shi kare shiga cikin wanda za a kashe. Sai ka ce na baka kariya, to ya zama wajibi akan sauran musulmi su tsare masa jininsa saboda kai da ka bashi kariya. Ina fata an fahimta. Kuma wannan bayar da kariyan ba wai sai shugaba ne yake da ikon yin ta ba. Adnahum, mafi ƙarancin daraja cikin musulmi, in ya ce na ba wa na kariya cikin kafirai, ya zama wajibi ga dukkan musulmai su tsare dukiyar wannan kafirin, su tsare masa kuma ransa, kar a kashe shi, kuma kar a yi mai, kar a yaki jininsa. Saboda mai? Saboda wannan musulmin da ya ce ya ba shi tsaro. Kuna fahimta da kyau? Ko da mace ce ta yi haka cikin musulmai, ta ba wani kafiri tsaro, ta ce ta ba ransa tsaro, ya zama wajibi ga dukkan musulmi su kare jininsa da dukiyarsa. Kun fahimta da kyau? To wannan shine asalin hukunci. Mai yawa hukuncin ya canja saboda wata matsala ta daban. An gane ko? Idan ya yi kisa, ya yi barna da yawa, ƙyale shi da ransa yana zama cikin hadari, wannan kuma wani abu za a kalla daban ta wannan ɓangaren. Amma dai asalin hukunci wannan shine halacci. Lalle ne ya zama wajibi, wato halacci ne, musulmi ya halatta musulmi ya bayar da kariya ga wani rayuwar kafiri da ya gani saboda wata maslaha. To kuma in yi haka din ya zama wajibi sauran musulmai su ba wannan kafirin tsaro ta fuskar dukiyarsa da kuma rayuwarsa. Shine hadisin da aka karbo daga Abi Ubaida ibn al-Jarrah. Abi Ubaida ibn al-Jarrah yake cewa na ji manzo Allah cewa yujiru ala al-muslimina ba'dhum, wani sashi na musulmi na iya ɗaukan wa sauran musulmi wajibcin kare wani rai na kafiri. Shine yujiru ala al-muslimina ba'dhum. Wannan Ibn Abi Shayba ya rawaito da Ahmad. A cikin sanadin hadisin akwai ta cewa, amma a riwayan Tayalisi daga Amr ibn al-As ya ce yujiru ala al-muslimina adnahum, mafi ƙarancin darajar cikin musulmi na iya bayar da kariyar rai kuma ya zama wajibi musulmi su bai wannan ran kariya. A riwayan Bukhari da Muslim daga Ali bin Abi Talib, manzo Allah ce zimmatul muslimina wahida, alƙawali da ke tsakanin musulmai na mutunta juna da karewa juna haƙoƙinsu wajibi, wato guda ɗaya ce, yas'a biha adnahum. Idan musulmi ɗaya ya ciyo bashin na kare ran wane, to shikenan komin kankancin darajarsa ya zama wajibi ga sauran musulmai su ansa wannan. Dan yanzu alkawali ne yayi, bai halatta kai ka warware alkawalin da dan uwanka yayi ba. Yadda shi ya ce zai kare shi ya zama haramun daga baya ya kashe shi, to kama ya zama dole ka kare shi saboda dan uwanka ne ya ciyo wannan bashin na kariya. Kun gane da kyau? Zada Ibn Majah min wajhin akhar wa yujiru alaihim aqsahum. Wato mafi nisa daga cikin al'ummar musulmi zai iya ba da kariya ga wani kafiri kuma ya zama wajibi ga sauran musulmi su yadda da wannan. Wa fi sahihain min hadisi Ummi Hani, ya zo cikin Bukhari da Muslim a riwaya ta hadisi daga Ummu Hani. Malam ya lamba da kasa, hiya bintu Abi Talib ukhtu Ali radiyallahu anhuma, wato ya ce ga Abu Talib, yar uwa ce ga Aliyu. Ajarat yawm al-fath rajulain min ahma'iha, cikin danginta ta bai waɗansu kafirai guda biyu kariya ranar da aka yi fatahu Makka. Waja'at an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tukhbiruhu, ta zo wurin annabi tana ba shi labari, ta ce ya manzan Allah, da wani da wani yana so a tsare mun jinin su. Tukhbiruhu anna aliyan akhaha lam yujiz ijarataha, tana mai baiwa annabi labari gashi ta ba waɗannan mutane tsaro, amma Ali bin Abi Talib ya ce shi bai yadda ba sai ya kashe su. Tana faɗin wannan magana ga manzan Allah, sai manzan Allah ya ce ajarna man qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, wanda kika bashi kariya mu ma mun bashi, ya ke Umma Hani. Ya Ali bin Abi Talib kuma zai dole ya kula.
Ce ta ba su kariya. Ali ya ce ba ruwa na, wallahi sai na yanka su, ba abin da ya mun zafi. Manzo Allah kuma ya ce a'a, kada ajarna man ajarti, wanda kika ba shi kariya mu ma mun ba shi yake Ummu Hani. Wato kaga addinin musulunci yana da tsari. Kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun talakawa fa, komin talaucinsa, komin ƙarancin darajarsa, yana da wannan mutuncin daidai wa daida da kowane mutum da ake ganin shi fi kowa kima a cikin al'ummar. A wannan mutuncin yana da shi. To dan Allah, in ba gwamnatin musulunci bai na ake wannan adalci. Wa an Umar annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, an karbo daga Umar ya ce na ji manzon Allah yana cewa la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arabi hatta la ada'a illa musliman. Manzon Allah ce wallahi sai na fitar da yahudu da kirista daga cikin jaziratul arab, wannan tsibiri na larabawa inda Saudiya da Kuwait da Bahrain da United Arab Emirates suke a yau, da inda Qatar take, da inda wato Oman take a yau, sai na fitar da Yahudu da Nasara daga wannan yankin. Ba zan bar kowa ba a wannan wurin sai musulmi kadai. Hukuncin da maza Allah ya bayar kenan. Yanzu dukkan wani shugaba da ya kawo Kirista ko Yahuda ya bashi mazauni a wurin ya saba hadisin manzon Allah, kuma ya keta alfarmar wannan wurin. To amma ga abin da ya faru yanzu, kamar yadda muka faɗa tun aje da wani tambaya, cikin ƙasar Saudiya ce kaɗai mai yawa ba za ka ga coci ba gidan ne, amma wannan bai hana kiristan da suke zaune a nan irin tsiraru da ayyuka suka kai su a waɗansu kamfanoni su rinka yin sabis na 'yan coci, addu'o'in cocinsu a waɗansu kantuna ko a wani sito ko a dakunansu ko a gidajensu na kwana. Amma akwai kama akwai coci a gida, haka irin su Bahrain, haka irin su Qatar. Ko ma abin da ya fi wannan kaskanci, ai sojojin Amerika da na Ingila da suka je suka yi sansani a wannan wuri, shi ya fi komai kaskanci a wannan wuri. Shi yasa duk abin da ke samun al'ummar musulmi a yau, al'umma ce ta jawo wa kanta wannan kaskancin. Kuma ba yanda za a yi mu kururu ta samun yanci da girma mu samu sai in mun koma wa hukuncin Allah. Duk wanda yake tunanin za a iya warware matsalolin da ke tsakaninmu da kafirai wai ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ko ƙarƙashin dukkan wani tsari wanda ba na Allah ba, ko a siyasance politically a warware matsalolinmu, ƙarya ke yi, yaudaran kai ne. Ko da yanzu da muke cewa mutane su shiga siyasa, su shiga siyasa, abin da muke so mu samu rangwame, amma ba warware duka matsalolinmu ba. Warware matsalolinmu gaba ɗaya sai da jihadi, amma su warwaru gaba ɗaya wallahi sai da jihadi. Amma wannan irin abin nan ne a rashin uwa a yi mai a yi uwar ɗaki kawai. Idan muke cewa ku shiga siyasa, ku shiga kansiloli, ku shiga yan majalisa, ku shiga wane ne, nagari su shiga harkar siyasa dan a samu rangwame na barnar da ake a yanzu, a rage barnar da kashi 30, 40, 50, 60 cikin 100 gwargwadon yadda mutum ya sami iko. Duk wanda ya sami ikon sassabe barna kashi 15 cikin 100, sai ya zo ya rage kashi 10 ba 15 ba, sai Allah ya tambaye shi ina ragowar biyar ɗin da ka sami iko ka ki. Duk wanda ya kasa yi sai biyar kaɗai, sai ya wannan biyar ɗin, Allah ba zai tambaye shi dan me baka yi 15 ko dan me baka yi 6 ko 7 ba, dan la yukallifu Allahu nafsan. Amma mutum yana da iko kawai da gangan dan kin Allah, dan kin hukuncin Allah, ya ki zartar da hukuncin Allah, zai je ya samu Allah gobe kiyama. Inna rabbaka labil mirsad. Allah na jiran kowa wallahi. Duk waɗanda kake gani, duk wanda yake ganin an matsa masa da yawa an ce yayi shari'a kamar tsanarsa aka yi, ba mai ma gata a duniya irin wanda ya ce kai aiki da hukuncin Allah. Dan yana so ma ingantacciyar rayuwa a nan, yana son gobe kiyama kuma ka zauna lami lafiya kai da Allah. Amma dukkan wanda ya zo zai maka ƙarya ya maka wata dabara, to ya cuce ka a nan gurin kuma ya cuce ka a can. To amma mutanen mu abin da suke son a faɗa musu abin da ransu yake so ba abin da Allah yake so ba. Kaji abin da manzo Allah ce, la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab hatta la ada'a illa muslima, rawahu Muslim. Wa anhu radiyallahu anhu, an karbo daga Umar Allah shi kare da gare shi, kala ya ce kanat amwalu banin nadir mimma afa Allahu ala rasulihi mimma lam yujif alaihi almuslimuna bi khailin wala rikab فكانت للنبي صلى الله عليه وآله وسلم خاصة، فكان ينفق على أهله نفقة سنة، وما بقي يجعله في الكراع والسلاح عدة في سبيل الله عز وجل. Wannan ma an karɓo daga Umar dan Khattab, Allah shi kare da a gare shi. Yace kanat amwalu banu nadir, dukiya ta banu nadir ta kasance mimma afa Allahu ala rasuli, cikin abin da Allah ya koro wa manzansa shi, mimma lam yujif alaihi almuslimuna bi khailin wala rikab, cikin abin da musulmai ba su zaburar da dawakinsu ba, ba su zaburar da raƙuma ba. Khayl dawaki, rikab raƙuma. Al-ijaf shine as-sairu sari'a, tafiya da gaggawa. Wato dukiyar an same ta ne ba tare da musulmai sun zaburar da dawakinsu ko raƙumansu wajen kai hari ga su banu nazir ba. Zuwa kawai aka zagaye garin, ƙarshe suka tashi suka bar garin. Kun gane ko? Fakanat lin nabi sallallahu alaihi wa sallam khassa, sai ta zanto ke bantatta ga manzon Allah, cewa wannan dukiyarsa ce, ba wanda zai tarayya da shi a ciki. Ta banu nazir gaba ɗaya an bashi. Fakana yunfiqu ala ahlihi nafaqata sana, sai manzon Allah idan aka noma amfanin gona a wannan gonaki na banu nazir, sai ya ɗauki abin da zai ishi iyalansa na shekara guda. Wa ma baqiya, abin da ko ya saura, ya ja'aluhu fil qura'i wasilahi, sai ya rinka amfani da shi wajen sayan dawaki na yaki, wasilahi da makaman fada, uddatan fi sabilillah, tanadi dan yada kalmar Allah. Ina fata mun fahimta. Dukiyarsa ce shi kadai, ba ce a baiwa kowa komai ba, amma shi da kansa sai yi wannan kasafin a cikin tashin, shi ma yana son ya gabatar, amma ba haka ba Allah ya ba shi shi kadai. Amma tare da haka da an noma sai ya ɗauki abin da zai ishe shi a shekara, duk abin da ya rara akan wannan sai a je a samu ingarman doki, dawaki waɗanda suke masu ƙarfi da za a iya tafiya wajen yaƙi da su, da kuma makamai waɗanda su taimaka wajen fagen fama zuwa aje ranar da jihadi ya tashi sai a tafi da su. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin abin da zai iya zama wani ɓangare na cewa ashe ko da asalin waccan sauran fai'un da yake ba na manzan Allah ba, na banu nadir ba, min ahlil qura din, duk da an ce fa lillahi wal rasulul zikr ba la ta'ala sakin wal sabil, ya halatta kuma ya amfani da shi a wannan fagen ko dukan wata maslaha ta musulmi, kamar yadda manzan Allah ya ɗauki nashin ya amfani akan wata maslaha ta musulmi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Mu'az bin Jabal al-Qura, ya fassara shi shine jam'ul khayl kenan, jam'i ne na dawaki shine al-Qura. Wa an Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu qala ghazawna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Khaybara. Mu'az bin Jabal ya ce mun je yaki tare da manzon Allah garin Khaybar, fa asabna fiha ghanaman, sai muka samu awaki da tumaki, fa qasama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'ifatan, sai manzon Allah ya raba mana wani sashi ciki, wa ja'ala baqiyataha fil maghnam, sauran kuma sai ya sanya a cikin kayan ganima. Rawahu Abu Dawud wa rijaluhu la ba'sa bihim. Abu Dawud ya rawaito, mazajensa babu laifi a iya karɓan hadisin su, inji Ibn Hajar. Wato wannan hadisi abin da yake nunawa shine wato shugaba ya halatta yi tasarrufi cikin dukiyar ganima kafin a raba ta, idan ya so ya baiwa waɗansu wata kyauta ta ganin dama, banda ƙari can da aka ce a ba waɗancan sojoji wanda muka karanta a baya. Kun gane da kyau? Shi ya ga dama ya keɓance waɗansu a ciki ya ba su kuma kafin a raba sannan sai ya ba su, wannan babu laifi. Tun da dama an nuna ita kanta ganimar mallakar Allah ce, mallakar manzon Allah ce, su suke da ta cewa a ciki. Yasa alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul. Kuma a cikin ta ne kuma aka ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. Kaga can a cikin fai'u kenan, wanda kuma ganima ta shiga cikin wannan hukuncin ita ma. Abinda manzo Allah ba sai ku karɓa, abin da ya hana kuma ku dakata ba, kar ku ce kaza, kar ku ce ya zaba wani bai je yaki ba. In ba haka ba gashi an zo gazo tuhune fursunonin yaƙin da aka kamo a Makka, waɗansu ma ba su musulunta ba, irin su Safwan ibn Umayya, amma manzo Allah ba shi rakumi da cikin kayan ganima. Me hada kafiri da ganima? Amma wata maslaha manzo Allah ya gani, hakan da aka yi kuma sai shigo musulunci shi mutum. Ina fatan kun fahimta. Wato kenan shugaba na iya tasarrufi cikin dukiyar ganima ba da san rai ba, tasarrufi na maslaha ba tasarrufi na sha'awa ba. Mun fahimci wannan ko?
Wa an Abi Rafi'in qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Rafi ya ce manzon Allah ya ce inni la akhisu bil ahdi wala ahbisu rusula. Ni kam bana saba alkawali, ni kam bana kame yan aike in tsare su. Wato wannan ita ce siyasa ta yaƙin musulunci. Idan kuna gwabza faɗa da kafirai sai aka tsaya aka yi yarjejeniya cewa za a tsagaita wutar yaƙi wata ɗaya ko sati 2 ko sati 3, ya zama wajibi ka cika wannan alƙawalin, bai halatta ba ka saba. Kar sun saki jiki nan da sati 3 ba za a yi amfani da makamai ba, kwana 7 na wucewa ka je ka kai musu hari, in ka haka kayi ha'inci. In har kana son ka kai musu hari, to sai ka rubuta takarda ta musamman ka tabbatar ta je gare su, ka ce kai alƙawalin da na yi muku na fasa. To wannan kuma daga baya ka je kai musu hari babu ruwanka. Amma matuƙar alƙawalin nan ba shi halatta ka saba alƙawali. Don wannan shine alama ta cin nasarar yaƙi idan mutum bai saba alƙawali ba. Bin Allah shi ke sa a ci nasara a wajen yaƙi, ba yawan makamai ba. Yawan makamai yana da amfani, amma bin Allah shine kan gaba, shine ruhin cin nasara a wajen yaƙi. Shi sa ko da sahabbai a filin Uhud da suka saba manzon Allah sai aka jarrabe su, sai da mutum 70 suka yi shahada. Kuma suka zo suna cewa me yasa aka yi haka, ba an yi mana alƙawari ba? Allah ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum misliha qultum anna hadha. Yanzu wata musiba ta same ku bayan da kun samu rubibi irin ta, yanzu da ɗaya ta same ku sai kuka ce dan me? Qul huwa min indi anfusikum, ce daga kawunan ku ne musiba take, ba Allah ne ya saba alƙawarin sa, ku ne kuka saba. Wani sabo kuka yi ya dawo muku rashin cin nasara. To da haka sojan musulunci dama abin da ake so, cikakken sojan musulunci mutum ne da ya cika zuciyarsa da imani da ikhlasi, yana yin yaƙi ba dan ɗaukaka komai ba sai kalmar Allah, da kare alfarmar musulunci da musulmai, da kare mutuncin makarantun islamiyya da masallatai na musulunci. Wannan ita ce babban manufarsa ta yaƙi. Ba so yake a bashi wata lambar girma a nan a kafaɗarsa a makala masa ba, ko a kirjinsa a sa masa wani anini ba. Shi kawai gurinsa musulunci ya samu kima da daraja, musulmai su samu kima da daraja da ɗaukaka. To mutum ya samu cikakken imani, sannan mutum ya samu cikakken horo na soja, to sannan kowane taku zai yi ya tabbatar ina aya ta ce ya bi, ina hadisi ya ce ya bi, ina aya ta ce kare bi, ina hadisi ya ce kare bi. To da ikon Allah in an samu wannan za a ci nasara a wajen yaki. In ba wannan kuwa to akwai matsala. Duk imanin ka in baka da horo, kai ba sojan musulunci ba ne ba. An gane ko? Dole sai mutum ya yi horo, ya hori kan sosai da sosai. Imani kadai babu horo ya zama shirme kenan. To ya kamata duk mu riƙa riƙe waɗannan ababe. Kuma ya ce wala ahbisur rusul, dan aike da kafirai suka turo wani lokaci ko da ana yaki ba ana turo yan aike ba, manzo Allah ce ba na kawo masu dan ba su da laifi, su kawo wasiƙa ko zagi ce a cikin manzo Allah ya karanta kuma ya rubuta an sai ba su koma. Dan aike ba a kama shi, ba a kashe shi, ba a yi masa kaza. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ayyuma qaryatin ataytumuha, dukkan wata alƙarya da kuka shiga cikin ta, fa aqamtum fiha, kuka zauna ciki, kuka ci nasara a wajen mutanen, fasahamukum fiha, to rabanku sai a raba a baku ciki. Wa ayyuma qaryatin asat Allah wa rasulahu fa inna khumsaha lillahi wa rasulihi thumma hiya lakum. Wato abin da yake nufi da ƙarya ta farko a cikin hadisin, alƙarya da kuka samu a matsayin wato ainihin kun ci nasara a kansu ba tare da yaƙi ba. Alƙarya ta biyu wadda wato sai da kuka yi yaƙi, to sai a ware khumusi, wanda Allah ce wala mu anna maganantum min shay'in fa anna Allahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil ila akhiri. Sauran kuma sai a raba sojojin yaƙi, waccan kuma wadda ba a ci nasara ba. To idan wannan hadisi a haka yake, ma'ana ya nuna hatta a cikin dukiyar fai'u ma ana iya bawa sojojin yaƙi, wanda idan ba ku manta ba cikin sharhin da muka karanta da cikin Subul Salam yana daga cikin abin da Imam Ahmad ya tafi kai, cewa shi fa fai'u duk da cewa ga inda Allah ya ce, amma shugaba yana iya kallon maslaha ya gani, ko ya mayar da ita fai'u din kuma ta zama wakafi, ko ya raba, ko ya raba rabi rabi kuma ya mai ya tabbatar. To kaga wannan hadisin kamar yana goyon bayan wacce magana ta Imam Ahmad ibn Hanbal. Ina ba za mu fahimta.
To ina ganin a nan gurin dai shi babin ya zo ƙarshe, abin da ya shafi jihadi, abin da zai biyo baya jizya da huduna, wanda kuma insha Allah a darussa na gaba kuma za mu dora inda muka tsaya. Abin suna jan hankali na lamba ce muka ke ne ko me in bai ƙyale suna wuce shikenan, tunda kuma kun manta. Eh, gobe da Allah kai mu tafsiri za a yi, da gobe da jibi da gata, wato Juma'a, Asabar, Lahadi, insha Allah tafsiri za mu yi in Allah kai mu.
Assalamu alaikum. Akwai wanda ya jefar da makullinsa. Sai faɗi. Sai zo gurin. Assalamu alaikum. Malam, kamar bayan da aka yi cewa idan an samu wanda hannun mutum ya mallaka, wato kuyangi, mutum na iya kusantanta. To idan daga baya yan ta tafa, duk da haka zai kusantanta malam?
Idan riga yan ta ko ai ba wannan maganar cewa zai kusance ta sai an auren ta yi. Tun da dama abin da ya sa ya kusance ta shine yaron ya so ya yi sadaka da ita a matsayin ta na baiwarsa, tana cikin bauta. To duk da haka ba zai kusance ta ba har sai ta yi istibra'i. Istibra'i shine ta yi jini ɗaya wanda ke nuna cewa cikin ta ba komai. Idan kuma tana da ciki lokacin da ya mallake ta, to bai halatta ya ce ya kusance ta ba har sai ta haife abin da ke cikin ta. Ko in ta haihu ko in ta yi bari, yanzu ne ta samu kanta cikin halin da ya iya kusantarsa.
Assalamu alaikum. Malam, kan maganar wani cikin musulmai ya ce a bashi kariya kan wani wanda ba musulmi ba. To idan aka samu, malam, da yawa daga cikin musulmai sun yi ta neman a ba su kariyar musulmi, a ba su kariyar wanda ba musulmi ba, shin za a iya yarda da haka?
Idan ya zama wasa ta yadda za su sa kuma gaba ɗaya ma makasudin musulunci na rage yawan kafirai kuma su zo su karya wannan, ba za a ansa buƙatar su kenan. Don abin da za mu lura shine a da su ba yadda za a yi mutum ya ce ya baiwa kafiri wani kariya sai da wani babban dalili, ba wani son zuciya na shi. Za ga wannan nan kila yana da ƙarancin adawa ga musulunci, wannan nan kila akwai sa ran zai shiga musulunci, da dai waɗansu abubuwa da yawa. Amma zai dan musulmai kawai idan duk gari su ce a mu garin kafiran da ke garin mu mun ba su kariya, sai ba za a yadda ba. Kuma kar ku manta dai wannan sai shugaba ya tabbatar da shi.
Assalamu alaikum. Malam, kamar yadda aka ce ba a kashe yara da mata wajen yaƙi. To in an same su ma sun shigo cikin yaƙin cako-cako?
Za a kashe su. Ko da asalin hukunci shine ba a kashe mace, amma idan ta shiga ta ɗauki makami ita ma za a kashe ta. Ko ba ta ɗauki makami ba amma tana da shawarwari da take bayarwa kuma ana cin nasara a kai. Ko ita yar leƙen asiri ce ma tana leƙo asirin musulmai ta je ta faɗa kafirai har su bi kuma su cutar da musulmai, za a kashe ta a kai. Haka tsoho idan da aka ce ba a kashe tsoho, in ya zanto yin a tsoho ne makiri ya iya kulla makirci da zai faɗa wa sojoji su je su ci nasara, shi ma za a kashe shi a kai. Kamar yadda a gazo Hunain an kashe wani tsoho dattijo wajen shekara 100 a duniya, amma saboda ya iya makirci manzo Allah bai ƙyale shi bai ce a kashe shi. Na.
Assalamu alaikum. Malam, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa idan kuka alkawari da kafiri zai zo wajenka a lokacin garin ana yaki. Wannan hadisi. To shin malam, hadisin ya ce wato hakkinsa ne a masa haka wajen kare masa jini ko ba hakkinsa ba ne?
Abin da ake magana haƙƙinsa ne in an masa alƙawali, kafin a yi masa alƙawali ai bai da wani haƙƙi, wani haƙƙi yake da shi kafin a yi masa alƙawali?
Na'am.
Amma an kai masa alƙawali dole ka cika.
Assalamu alaikum. Wannan roƙo yake cewa yana ganin idan har Allah ya sa malam ya sake zuwa, idan cewa Allah kafin a fara karatu a samu cikakken sanarwa, domin jiya jama'a sun samu bacin rai saboda rashin samun darasin jiya.
Wato ni kullum ina ganin idan mutum biyu ko uku suka sani ni na gama nawa, ko ba haka ba?
Ta gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma galibi ka'idar da na ɗauka in dai an samu wanda zai dabe na cikin tape recorder ya ɗauka, ko da shi da mutum uku ne kuma za mu iya karatu. Wato kamata ya dai na san kila wannan karan ne aka samu wannan cikas, sai dai nan gaba na san insha Allah za a yi ƙoƙari aka hakan bata faru ba.
Gaskiya ma rashin adalci ne wannan, duk wanda ya ce ba sanar ba.
An sanar ko?
Tun da kake zuwa ana sanarwa kuma mutane aka bi su.
Malam, menene hukuncin musulmin da ke ba da motarsa a ɗauki wayanda ba musulmi ba zuwa gurin harkan addinin su, ko kuma a kai su gurin harkan addinin su, ko motarsa ko a cabarsa, to wannan kuma a biya shi kuɗi akan wannan?
Wannan mun faɗi wannan tun kwanaki da muku manta ba. Ubangiji ta'ala ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Babu al ismu fi girma sama da shirka. Ka taimaka wa kafiri ka kai shi coci je ya saba Allah, haka ma ka san baka kyauta ba, kuma ka san abin da kai ba halal ba ne, ko da kuɗi ya baka. Za ka taimaka mashi ne cikin halal. Za shi business ɗinsa, za shi ma'aikatarsa, za shi wurin sana'arsa, za shi kasuwa, ka ɗauke shi ka kai shi, wannan ya halatta. Ba a haramta mu'amala tsakaninka da kafiri ba cikin cinikayya akan abin da yake ba taimaka addininsa ne za ka yi ba, amma abin da za ka taimaka addininsa ko me yana ganin wannan. Ci gaba.
Malam, wannan da wata ruwa ta rubuto amma da turanci ta rubuto shi, to da kana ganin na karanta shin fassarar Hausa saboda sauran yan uwa da ba su turanci. Ta ce, "A good Muslim but bastard," dan zina kenan, "proposed my sister for marriage. My sister consulted three different Islamic scholars about the marriage, and she was told that it is better that she should not marry him because one of their children is going to be a fornicator. Please, Malam, is this verdict true? And if it is true, is there any report, hadith, from the Prophet sallallahu alaihi wasallam that will back it?" Cewa take yi akwai yar uwarta wacce take nufin auren wani mutum wanda ya kasance mai ƙoƙari a addininsa, to sai dai an haife shi ne ta hanyar da bai dace ba. To sai zan ta tuntubi malamai wajen guda uku, suka ce gaskiya kar ta aure shi, wai saboda in ta aure shi ƴaƴansu wanda daga cikin ƴaƴansu zai zama mazinaci. To shin wannan malam maganan gaskiya ne? In ya dai magana yake, to akwai wani magana tabbatacce daga manzon Allah kan wannan matsala?
Wannan tambayar tun kafin yanzu nan garin an yi min ita a waya, na amsa na ansa har sau uku. Kare kawai da ƙarin bayanin da na ji a ciki wanda ba a tambaye ni a cikin telefon ba, bayanin da ake cewa wai idan ya haifi 'ya'ya su ma za su yi zina. Wannan ƙarya ne, manzo Allah bai faɗi haka ba. Akwai hadisai da ake kawo na ƙarya cewa manzo Allah ce dukkan wanda yake yin zina to za a yi da matarsa ko ƴarsa. Waɗannan duk hadisai ne da ƙarya, manzo Allah bai faɗi wannan ba. Domin idan mutum ya yi zina, me laifin matarsa ita kuma a ciki? Idan ya yi zina, me laifin ƴarsa ita kuma a ciki? Ka'idar musulunci, wala tazru wazratun wazra ukhra. Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci. Mutumin da aka same shi ba ta hanyar aure ba, kuma ya tashi ya zama mutum salihi na gari, za a iya ba shi aure, domin laifin zinar da aka yi wajen haihuwarsa shi bai shafe shi ba, tunda Allah ce wala tazru wazratun wazra ukhra, ba ya da laifi shi a wurin Allah. Kawai abin da ake kallo, idan an san tarihinsa a gari cewa gashi ba shi da uba, to wannan wani abin da zai rage masa kima da mutunci a idan mutane, amma ba wani abu ba ne da zai sa Allah ya yi fushi da shi ko ya rubuta masa zunubin wancan zunub ba. Shi kan baya da laifi a wurin Allah, amma kima da mutunci a wajen mutane ba zai same su ba. To da haka idan duk gari an sani wane ga halin da yake ciki, sai zo na neman aure a gidanka, za ka iya hana shi ne ba dan haramun ne ya aure ta ba, sai dan wancan mutunci da ya rasa a wurin mutane. Amma inda a ce kowa bai sani ba gari, kila sai kai, kila daga wani gari ya zo neman aure wajen ka, duk nan garin da ya zo nan ba wanda ya san shi, dan ka bashi ba wani laifi kai ba, matuƙar shi mutum salihi ne na gari. Tunda manzo Allah abin da ya ce mana, za a takum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda duk ya zo muku ya zanto kun yarda da addinin sa da kuma ɗabi'unsa, to ku aura masa. Idan ba ku aikata haka ba, za a samu barna a ban kasa. Amma cewa dan shi an same shi ta hanyar zina kuma shi ma a cikin 'ya'yansa lallai sai an samu shege, wannan ba gaskiya ba. Duk hadisai da na ƙarya waɗansu mutane suka kawo suka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba kawo mutane nawa ne a lokacin jahiliya suka zo suka shiga musulunci ba su da iyaye, kuma suka zama zaratan mutane aka san su, musulunci ba su tarihi, Saboda ka'idar musulunci al-islam ya jibu ma qablahu. Wallahu a'lam. To ina ga sai mu dakata a haka, sai idan Allah ya kai mu yammacin gobe. Kamar yadda aka faɗa, yammacin gobe idan Allah ya kai mu akwai tafsiri, kuma Malam Ahmad zai zo gobe da safen Allah ya kai mu. Da haka wanda ya ji sai ya sanar da waɗanda ba su ji ba. Wato ta'awuni za mu rinka yi. Idan na ji labarin cewa akwai karatu tabbas, to ba lallai ba ne sai in ni ina cikin wanda dama sun saba sanarwa. Don masallacin da na je na yi sallah ko ta la'asar ko magariba cikin sallolin nan guda biyar na yini, na ji ba a sanar ba, ina da dama in faɗawa liman ya sanar, ko ni in tashi in sanar cewa jama'a, kamar yadda aka saba karatu, yau ma akwai karatu, ko gobe akwai karatu, ko jibi akwai karatu. Kar mu ɗauka sai waɗansu mutane da dama can su suke sanarwa, su ne kawai suke da hakkin sanarwa, bai halatta wani ya sanar ba ba su ba. Dan muka yi haka mun yi kuskure. Ina ga ta'awuni za mu rinka yi da juna a wajen wannan. Allah shi.